Fitaccen mawaƙin nan Naziru M. Ahmad, wanda ake yi wa laƙabi da Sarkin Waƙa, ya bayyana cewar ba buƙatar talaka ce ta kai shuwagabannin jihohi zuwa ga mai girma shugaban ƙasa ba, matsalarsu ce ta zaɓe, wanda a tunaninsu idan an ɗaga za su ci zaɓe. Sarkin Waƙa ya bayyana cewa yanzu har akwai wani gwamna wanda zai ce maka sai yanzu ne yake jin tausayin talaka? Lokacin farkon mulkinsu wane irin abu ne ba su yi wa talaka ba? Ya ƙara da cewa an yi lokacin korona babu malamin da ya yi kira a kan su sassauta wa talaka. Haka zalika idan an ba su abinci da kuɗi a lokacin korona ɓoyewa suke. Duk a wannan lokacin ba su ji tausayin talaka ba. An kashe mutane duk ba su je gurin Shugaba Buhari ba sai yanzu domin buƙatar kare martabar kujerunsu.